Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 27 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Halim Channel, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Komawa bakin gado suka yi, Iman ta ɗago kanta ta kalli Munira ta ce, "Ni ko in tambaye ki ma." Munira ce ta dube ta ta ce, "Ina jin ki." Iman ta ce, "Dama akan dogarin ki ne. Ni ban taba jin kuna waya da shi ba, ko irin ya ka miki ziyara ɗin na a bazata. Duba da irin yanda na shaji kina maganar dogari." Munira ce ta ɗago ta kalli Iman irin a rikice ɗin nan. Ta turo dan bakin ta ce, "To ai ni dogarin ma bamu taɓa haɗuwa da shi ba. So ɗaya ne ma wata ran na zo wucewa ta ƙofar fadar garinmu, na hangi giftawa shi sa'ilin da zai shige cikin fada. Sai kuma a hanya idan zai wuce, sai kuma ranar da za ku sato ni. Sai na nan na wasan nan da kuke cewa dogari. Yo Allah na tuba, dogari fa dan uwan sarki ne, amma shi ba rawani, ko rawani baya sawa. Mamanmu ta ce idan na samu dogari na caɓa, jiraje nake na koma gida, idan ba dogari bana tunanin zan iya aure ni kam." Da mamakin hirar ta Iman ke kallon ta, abun mamaki. Idan ta kula yarinyar nan bata ma fara soyayya da dogarin ba fa. Da sauri ta miƙe ta ɗauko kwamfuta. Munira ɗin wacce ba ta amfani da shi sam, na ita bata ma san aikin shi ba gaskiya. Ta zauna ta shiga kunna ta nitse, ta haɗa mata komai bayan ta saka kwad ɗin masarautar, sannan ta kuma haɗa layinta ta hau Google. A nitse ta ɗora harafin sunan dogari tare da dannawa kan Afirka ta shiga kallo. A hankali take kallon hotunan su da irin shigar su a matsayin shigar fada. A hankali take kallon hotunan su da kuma irin shigar su a matsayin su da matsayin su a fadar sarki. Da mamaki ta jiyo tana kallon Munira da yanzu yar riga ce a jikinta daidai gwiwarta. Kanta ta haɗe shi waje guda, ga makeup ɗin da ta mata ya fitar da tsarin kyanta. Yarinyar ta ba da kala irin ta ta manyan mazaje ce, amma wata mace a irin wannan. Sai da ta samu kanta da bushewar dariya ta ce, "Yanzu dama Munira baki taɓa haɗuwa da dogarin ki ba, amma kike maganar mijinki dogari? Me duk kin ishe mu da zancen dogari?" Ta ƙara ce tana wata dariyar. Munira ce kuwa ta shiga taifam saboda dariyar da Iman ɗin take mata. A hankali Munira ta cire kanta irin da gaske ɗin nan, ita ma abin na damunta. A hankali ta jiyo ganin Iman ta da gefenta tana kallon ta. Iman ce ta dafa ni ta ce, "Ina iya taimaka miki har ki samu soyayyar dogari mai kyau mai tsari." Munira ce ta zuciyarta na dan buga tana kallon Iman ta ce, "Allah zaki min haka? Amma ta yaya ke zaki yi min haka? Ke da kike nan?" Iman ta murmushi ta janyo kwamfuta ta ajiye, ta cire wayarta ƙirar iPhone, ta gyara zamanta ta shiga Facebook tana kallon ta. Ta ce, "Baki san yanzu duniya ta yi ci gaba na ban mamaki ba? Daga nan da kike zaune kina iya mallakar zuciyar dogari har ma ya haukace ya ce sai ke. Kin ga ta Facebook yanzu har aure ana iya haɗawa a kuma sha shagalin biki a tare. Kin ga abu mafi sauƙi kenan. A yau yau kika fara hirar dogari zaki iya mallake zuciyarsa. A hankali ki tura masa hotunan ki, ki miƙe a haka ki karkato, ki miƙe a tsaye ki karkato jikinki, ki nuna mai dukkan jikinki da yanayin tsarin ki. Ki tuttura mai hotuna masu masifar kyau." Miƙewa Iman ta yi ta riƙa nuna mata tana wani bankare-bankare, ta turo mazaunanta tana turo kirjinta. "Kin ga irin haka zaki riƙa masa. Gabaki ɗaya ki nuna masa ke ma iya ce yanda zai maƙale miki. Sai ki tura masa hotuna ki sa a DP ɗinki, sai mu tura mai invitation ɗinki gayyata. Daga nan mu riƙa masa hira kala-kala, idan yana son sanin wace ce ke, mu faɗa masa, ki faɗa masa irin son da kike masa. Na tabbatar miki cewa nan da 'yan kwanaki zai haukace miki, sai kin ga dogari a ƙasar nan ko da a kafa ne." Gabaki ɗayan Munira sai ta ji kanta na sara mata, wani irin takaicin Imani ta ji yana shiga zuciyarta. Muryar ta shaki ta ce, "Ki ce karuwanci zaki koya mani." Iman ce ta tsaya da maganar ta tana kallon ta da mamakin jin furucinta, domin ita dai a nan bata ga meye wani abu wanda ya kawo kalmar nan ba. Munira ce ta girgiza kanta, gwiwar ta sake, ta ce, "Yaushe mata suka yi arha haka ne? Yaushe muka yi zubewar haka? Yaushe musulunci ya zama abun wasa har haka?
Yaushe rashin sanin ciwon kai ya cika matan duniya? Anya kuwa magana ta al'adu ne ba iskanci ba ne, duba da koyarwar littafi ɗaya ne? Anya kuwa mace na amfani da ƙarancin shekaru irin nata kuwa? Dole a ambaci mazinaciya kafin a ambaci mazinaci, domin duk iskancin namiji, malamar mu ta PC ta ce da mu ba zai kai hannunsa kan mace ba sai ya kula cewar ita ma lalatacciya ce. Yanzu Iman, ni da ke gabaki ɗaya ma tana mana kallo ne na masu hankali, tana cewa kar mu yadda namiji ya taba mana ko da hannunmu ne, idan haka hakan za mu ɗauki ciki. A nan ta ce da mu ko da kuwa ɗan uwanmu ne. Ta ce mu daina barin kanmu babu ɗan kwali, mu riƙa rufewa saboda suturar ya mace. Amma shine kike cewa in irin wannan abun. Anya ba tambayar ma zan yi ba kuwa cewa ke ba yar iska ba ce? Iman ce ta zaro ido da sauri tana kallon Munira. Ta ce, wai ke me kike faɗa haka ne? Ba ke ce kika haukace akan sansa ba? Ni kuma me ya haɗa ni da iskanci? Wannan ai ba iskanci ba ne. Munira ce ta miƙe raya ba ta ce, wallahi ke iska ce, kuma sai na faɗa wa ma karki yi cikin ki ki goga min. Nan nan ake yi wa 'yar gidan Idi gorin ta yi cikin shege, nan da nan baban ta ya kore ta. Dan na ce miki ina son sa, ai oga ma ya sani, kuma shi ma ya ce ya san ba dogari ba, ko baban dogari ne zai so ni. Shine kike cewa ni Munira na tarbi namiji na ce ina son sa? To bari ki ji, wallahi dogari idan ya ga dama ya ce yana so na, zan faɗa wa Aminiya ta Amina mu ja masa rai na kwana 2 kafin na bashi amsa i ina son sa. Idan kuma bai ce ba, ya jima bai so ni ba, sai me? Sarki dai sarki ne dai ko yau ina wannan ma'aikaciyar dole ma zai so ni. Idan ma bai so ni ba, dole zai zama ɗan uwana. Ina komawa garinmu zan je gaban mai da magaran kai gaisuwa ko sarkin Maraɗi. Tana gama faɗa ta juya cike da ɓacin rai tana kallon Iman ɗin. Iman ɗin ma da mamakin ta ta fitar da wayarta tana girgiza kai a ranta, tana ayyana irin rashin mutuncin da ta yi mata. Ta ji kunya kuma ta yi da na sani da irin ɓata lokacin da ta yi, amma jiyan da yarinyar nan ta tsige mata ya tashi a banza. Tana kuma mamakin furucin yarinyar ya tsaye mata a rai, bata gane me a ciki ba dan ta nuna namiji tana son sa. Tsaki ta tana girgiza kanta a bayyane ta ce, ba gidajiya kawai, tunda dai ba za ki furta namiji kina son sa ba, ba damuwa ta ba ne, ke ce a wahale. Bayan sallar isha'i, Hanja ne ya shigo da ɗan hanzarinsa kamar yadda tafiyarsa ta kasance. Idan ka gan shi yana tafiya lako-lako to ba shi da lafiya ne. Cikin falon ma ya shiga da sallama a bakinsa a can kasa-kasa. Mana zaune tana nazari, ya karasa kusa da ita ya zauna ya ɗora kanshi a kafaɗinta. A hankali yake sauke wata irin ajiyar zuciya mai zafi yana lumshe idanuwansa. Kallon fuskar shi ta yi a hankali ta riƙe hannunsa tana jin yadda zuciyarsa ke bugawa. A sanye ta ce, me ke damun ɗana ne? Idanuwansa ya lumshe yana jin zafi a ƙasan zuciyarsa. A hankali ya ce, ina ji na ba ƙarfi. Ina so na kasance mai faranta muku, ina so na cire muku dukkan damuwarku. Idanuwanta ta lumshe tana murmushi a sanye ta ce, ba mu da damuwa kal bayan wacce bawa baya iya cirewa kansa sai yanda Allah ya yi da shi. Kana ganin mu cikin farin ciki muke, muna tare da farin ciki tunda kana gefen mu. Yanzu ya maganar dawowar taka, ina so ka dawo kusa da mu. Dan murmushi a hankali ya ce, Tiger fa. Mace ta dago tana dungure kansa ta ce, ka kai ta can gidan zu mana. Ido ya kuralo ya ce, ai sai na mutu, ya za a kai ta can ma? Idan na mutu ma a bar ta nan ta ci gado na idan ban haihu ba. In kuwa na haihu to na tabbata Prince ɗina yaro na zai riƙe mani ita. Mace ta dan shafi gefen fuskarsa a hankali ta ce, ka zo da ita ka saka ta a ɗakin ta nana, amma gaskiya kar ta riƙa zuwa gaishe ni, ni na yafe. Yar dariyar da bai shirya ba yana kallon ta kafin ya saka hannunsa ya buɗe Alƙur'anin da ke ajiye a gefenta, ya buɗe wajen bakara ya gyara zamansa ya tankwashe kafafuwansa. A hankali ya buɗe muryarsa ya bismillah ya fara karanta mata. Ita a sanye wanda take gane dukkan kalaman cikin idanuwanta limshe, tana jin daɗin yadda take sauraren shi. Ba su suka tashi ba sai da dare ya yi.
Sosai Hanja ya ji zuciyarsa ta yi masa daɗi. Yanda da take a cunkushe, amma darajar karatun Alƙur'anin da yanzu ta sassauta. Karfe 8:30 ta gota, hankali take tafiya tana bin matattakalar gidan cike da dana sanin biyowa ta matattakalar. Sai dai haka kawai ta ji ra'ayin sakkowa ta nan yau dan ta ƙirga ko hawa nawa ne. Sai dai abin da bata sani ba, mugun wahalar da kanta ne ta shiga yi. Ta sauka a hawa na huɗu bayan ta gama haɗa gumi. Ta cire takalmin da ke kafarta cike da dana sani, ta daga kanta ta kalli saman da ta baro, tana tunanin ko dai komawa za ta yi ta biyo lifta yadda ta saba. Cicewa ta yi a hankali ta ci gaba da saukowa. A bayyane ta ja tsaki ta ce, mutum shi ke kashe kansa wallahi don neman fitina irin tasa. Yanzu da suka yi wannan hawa hawan, to dan a ce musu me suka yi? Yanzu tsakani da Allah, waye zai iya hawa wannan a cikin gidan nan? Kawai kwalliya da ɓarnar siminti. Wannan ai almubazzaranci ne da ɓata bulo shine kawai aka yi. Wannan bulon ya isa a yi wani gidan da shi, amma dan almubazzaranci aka yi shi a matsayin abin takawa. Tana mitar ta ta ƙara sakkowa ƙasan, ta daga kanta tana ajiyar zuciya, a hankali ta ce, ni da matattakalar nan sai a kiyama idan na je aljanna na tarar da matattakala mai suna matattakala, ba wannan ba. A hankali ta ƙarasa shigowa tangamewan falon, bakin ta sake ganin an canja labulayen da ke ciki an saka farare kal masu girman gaske da ɗaukan ido. A hankali ta daga kanta tana bin ɗakin da kallo, yana fitar da ƙamshin turaren wuta mai sanyin ƙamshi. Ga sanyi yana ratsa ko'ina na falon kafin ta sauke kanta akan sababbin kujerun da aka zuba a tsakiyar falon. Su ma farare kakal da irin yadda aka ajiye wasu ɗima-ɗiman fulawoyi. A hankali ta ɗora ƙafarta kawai saman kafet ɗin da yake tsakiya wanda yake da girma sosai. Tana kallon sama, wasu irin abubuwa ne kamar ƙwayayen wuta a sama masu ɗaukar hankali. Kuma kwan da aka jera a sama sai ya sauko ƙasa, in ka sa kafa ka ji kamar zaka taka. Karkatar da kafar ta ta ce kar ta je ta taka ko ɗaya shi ɗin ne a ƙasa. Domin ita ta dawo daga rakiyar masu kuɗi da 'yan gayu, ta gane cewa ba abin da ya gagare su, da kuɗin su suke shagalin su, barikin su, aljihun su. Hankali ta juya wajen katon madubin da ke ajiye. Idanuwanta a alimshe ta ɗora hannunta gefen fuskarta tana kallon kanta, tamkar ita ɗin ce a ciki. Wajen idanuwanta ta tsira ido, ita ma tana mamakin kalar idanuwanta a cikin na 'yan gidansu. Duk haka idanuwan suke tamkar na mage, na wasu kuwa tamkar na aljanu domin har da wani ɗan jaja-jaja. Rigar da ke jikinta ta da kallo, a hankali take sauke ajiyar zuciya. Ta kai hannunta ta shafa shafaffen cikinta da yanzu yake bata mamaki a shafe. Tamkar me? Sai irin kirata da sanadiyar shafewa cikinta ta ƙara bayyanar da kanta tamkar wata Nicki Minaj. Buludar rigar mai duhu sosai a jikinta, ba ta da kwalliya ko kaɗan, sai ɗan buɗaɗɗen wuya ne da ita, sannan hannayenta ɗan buɗe suke, kuma har kusa fada tsintsiyar hannunta. Rigar ta bi lafiyar jikinta sosai, ta kwanta mata har ƙasa. Sai ya tsagar da ta bata haushi, ta rinka mitar duk yanda aka yi da nasara sai sun nuna maka su ɗin 'yan iska ne. To in ba iskanci ba, sai da aka ɗauko ɗinki tukunna zare ya ƙare, aka bar riga a tsage ba ƙarasa ba. Sai hular da ta saka a kanta ta haska ta sosai. Bata wata kwalliya ba, lipstick kawai ta shafa a labbanta. Ta kai hannu a hankali za ta shafa cikin madubin, ta jiyo muryar Iman da ma ta turo ta ta kirawo ta. Muni, ki zo dining, ke muke jira. Munira ce ta jiyo da sauri ganin har 9 ta yi. Su ko da suke kari tun 8 a tunaninta har sun gama sun haye sama. Shi yasa ta tsaya shiririta. Da ɗan sauri ta zagaya ta nufi dining ɗin. Ɗan saurin da take yi sai ya ba da kalar wata tafiyar ta daban. A hankali ta ɗan rage saurin nata. Abi ne da Hanja sai kuma ma sai Iman. A ɗan sanya ta musu gaisuwar jimilla bayan ta ƙara bin su da kallo a ranta tana ayyana. Yanzu ma za ta saka ta gaisuwar rungume-rungumen nan. Ita kuwa wallahi kunya take ji. Har za ta zauna ma ta ce, yarinya ta, baki gaishe mu ba fa. Munira ce ta haɗi yawo, a hankali ta karasa kusa da Iman ɗin da ta fi kusa da ita, ta ɗan rage tsayinta ta yi mata kiss a kuncinta tana yatsuna fuska. A ranta tana aibata gaisuwar nan. Ta zagaya ta yi wa ma. Lokacin ne kuma Hanji ya riƙe cokalin da ke hannunsa da wani yanayi.
Yana jin hankalinsa na tashi, dan san baya so ta masa wannan gaisuwa, shi ma haka kawai baya so. Sai dai ga mamakinsa ko Abi ba ta yi wa ba, ta koma ta zauna da yaren Hausa tana ɗan murmushi, ta ce ai wanda gardawa dai a gaisuwar. Mali ke kallon ta ta ɗan yi murmushi, nan bata san me take cewa ba, amma dai ta ji daɗi da bata yi wa Hanja ba har cikin ranta. Abi ne da ya gama ya fara miƙewa yana faɗin cewa mitin ne da shi tare da ministocin ƙasar. Dama a shiryensa yake. Mace ta miƙe da ɗan saurinta domin raka shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.